Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu, shikenan. Yawa can sama. Shikenan, shikenan. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sadan nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 22 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443, wadda ya zo da 27 ga watan 11 miladiya ta 2021. Karatu mu da littafin Muwatta Malik, insha Allah ta'ala yau ne za mu kitab na ƙarshe, a kitab nan babi na ƙarshe a kitabul libas, shine kitab na 48. Zamu babi na 8 a ciki, sai mu tashi babu ma ja fi sifatin nabi, babin da zai karantar da mu sifar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babi na 8, babu ma ja'a fi lubs thiyabi, babin da zai karantar da mu abin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam game da sanya tufafai, kayan da aka baka dama a musulunci ka sa da wanda aka hana ka. Wa haddathani an Malik, Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku ana bi Zinnat, daga Abi Zinnat an al-Araj, daga al-Araj an Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu annahu qala, ya ce li Abi Huraira ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lubsatayn, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da sa tufafai yanayi guda biyu. Akwai yanayi biyu da manzo Allah ya hana sa tufafai irin wannan yanayin. Wa an bai'atayn, da kuma wasu cinikayya guda biyu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam nan ma ya hana yin su. Kenan ya hana sa wani nau'in sa irin nau'in, ya hana wani nau'in sa tufafi guda biyu, sannan ya hana kuma wasu cinikayya guda biyu. Wa anil mulamasa, daga cikin kasuwanci cinikayya da manzo Allah ya hana akwai al mulamasa. Mulamasa shine ka zo ka samu mutanen da jahiliya suke yi, kawai zaka zo ka samu kaya a shagon mutum, kawai sai ka shafa haka da hannu sai ka ce na sayi wannan, kawai shikenan ka riga ka siya. Kana zo an dai ka shafa shikenan ka riga ka siya. Shi mai kayan bai da zaɓin ya ce ba zai siyar maka ba, bai isa ba, kawai ka riga ka siya. Sannan akwai lokacin da kuma kai ma yadda yanzu ka ɗaura masa matsala zai ɗaura ma matsala. Ka samu ka shafa ka ce na siya 1000, ko kayan 10,000 ne dole sai dai siyar maka a haka. Eh, shine a jahiliya ne ake yi. Kai ma kuma idan yana so ya rama sai ya bari ka zo wucewa cikin duhun dare ko ya hango ka ta baya, kawai sai ya ɗauki tufafinsa sai ya jefa maka ya ce na siyar ma 10,000, dole ka siya. Ko kuma ya kamo hannunka da daddare kana tafiya, kawai sai ya shafa ya ce me kaji, ya ce yadi, ya ce wannan 5,000 na siyar maka. Kai baka san yadin ba, sai da safen gari ya waye ka gan shi wani bana are, kuma dole ka siya bana aran a 5,000 kusan ba na yi na eh yawa yawa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu ana irin wannan zaluncin dama tsakanin na da kai, indai akwai wannan harkar to haka za mu na yi kawai. Wata ranka hauni, wata ran na hauka, haka za a dinga ta rayuwa. Shi yasa idan muna wannan harkar da kai, layin da shagon ka yake ba zan ke biyowa ba. In zan je kasuwa sai in yi ta kwane-kwane. To shi haka yana ganin su kayan masu kayan albazzar da suka gane haka kuma su dinga ɗiban kaya sa ɗaura akan kafaɗa. Wannan shi ya kawo wannan sai da kayan a kafaɗan mutane din. E ba juninka ka ƙi biyowa ta layin ba, to ya shiga kasuwa kawai yawon neman irin wanda ya cuce su a baya. Kawai suna tafiya kawai dai ka ji an ɗaura maka riga 5,000 ne kuɗinta, ba ni zan wuce. Ba ni da shi, sai su ina bin ka bashi. Eh babu yanzu, to na bi ka bashi, ko baka suka ce ba za ka yi ba, dan kai ma akwai ran da ka mai. Eh to shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya hana. Walil munabaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin munabaza. Munabaza shine mutum ya zo ya irin abin da muka faɗa ɗazu, Mutum ya zo ya jefa maka tufafi, ba gani ba, baka san ya yake ba, kawai zai zo ya jefa maka. In ya jefa maka, kawai wucewa za ka zo a bakin shagon wannan. Kuma koda tsakaninka da mutum babu wannan harkar, ana yi. Eh, shi wai haka din kaman ya sa ma sauƙi ne. Yana zuwa sai ce ga wannan, ba ni 5,000 kawai, ba wani abu, ba ni kawai. Kai sai kana ganin kamar ya maka sauƙi, amma cutan ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wa an yahtabiya ar-rajulu fi thawbin wahid laysa ala farjihi minhu shay. Da kuma mutum ya lulluɓe yayi zaman duwawu, shine al-ihtiba, zaman mazaunai a ƙasa, ka ɗaga ƙafa cinyoyinka, ka sa a jikin ƙirjinka, ka kafa sawayenka a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Misali yanzu daga kafanka kai yaro, yawwa yawwa alaji, ina abin da alaji yayi. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, musamman a ranar Juma'a, saboda yana sa mutum bacci. Da kayi wannan zai sa ka bacci. Akwai malaman lugha suka ce Abdullahi dan Umar ya ce a da akwai abin da ake kamar da Ibn Abdul Barr, abin nan Shaukani ka Sinil Awtar, cewa idan ma za su zauna galibi idan ka irin wannan zaman sai ka nemi zani, sai ka hada da kafarka da bayanka, sai ka daure, ka daure. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan kuma suka ce hikima ta gaba da sa manzo Allah ya hana, cikin wannan daurewa akwai wahalarwa. Sannan haka din yakan sa mutum ya zama yayi tsaraici, musamman a wancan lokacin da suke sa zani. Maza suke sa zani, sai ka sa mutum yayi tsaraici, kuma gashi dama tufafan ba masu yalwa ba ne saboda babu da suka fuskanta. Sai ka sa mutum yana zaune, sai ya ga idan bai kula ba sai ya zama yayi tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ranar Juma'a kuma yana sa mutum yayi bacci.
Kuma zai sa mutum ya saki iska ba shi.
Eh yawa, saboda zaman ba control ba. Wa an yashtamila ar-rajulu bis-thawbi al-wahid ala ahadi shiqqaihi, da kuma mutum ya nade kansa da tufafi guda ɗaya ta gefensa guda. Shine ka samu irin abin da idan za a shiga wanka, da mutanen da za ga mutum zai shiga wanka sai ya ɗauki wani zani sai ya ɗaura haka, ya ɗauro ta gefen ne ya ɗaure a nan. Muna ganewa? Idan yanzu ka samu zani sai ka ɗaura zanin a gefen nan, sai ka jawo bakin zanin sai ka ƙulle a nan. Mun gane? Abin da yasa suka ce Annabi ya hana shine hannunka ɗaya yana cikin zanin. Duk lokacin da wani abu zai zo maka wadda ake buƙatar ka cire wannan hannun, idan dai baka da wani abu a ƙasanka, to ai idan za ka ɗaga yanzu kin ga da ka rufe ka ɗaure a nan, zanin ya rufe al'aurarka, to lokacin da za ka buƙaci cire wannan hannun saboda wani abu na emergency, ai ka yi tsirara ai. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wa haddathani an Malik, man Malik ba da labari, an Nafi', daga Nafi' an Ibn Umar, daga sahabin Annabi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, anna Umar bin Khattab, cewa lalle babansa Umar dan Khattab rahullatan saira, ya ga wani kaya azan masu kyawu. Azan shine abin da mu muke cewa set yanzu, zani da kwarjalle kenan, mayafi da gwado, abin da zaka yafa a jikinka ta sama da abin da zaka daura a kwankwason ka ta ƙasa. Kamar mu yanzu muke cewa shakwara da riga, shakwara da jamfa ko yawa riga da wando haka. To Umar ya ga wannan zanin, ya ga wannan mayafin da wannan zanin ana siyar da shi a cikin masallaci. Da haka to amma kuma an yi shi da alhariri, da alharir aka yi wannan kayan. Wasu kuma suka ce a'a, ba wai kayan ba ne gaba ɗayansa alhariri, sai dai jikin kayan ne aka yi masa zane-zane da tufafin alhariri, an ƙawata shi da tufafin alhariri da wani zane alhariri. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana. Tuba'u, ana sai da wannan kayan da sai na Umar ya gani bibabil masjid, a ƙofar masallacin manzon Allah. Wasu daga cikin malamai kaman Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa wannan lokacin da wannan abin ya faru masu zuwa trade fair ne. An gane? Trade fair. An gane? Baje koli. To masu zuwa baje koli ne ya zo da irin wannan kayan yake so ya siyar a bakin masallaci. A Imam Nawawi ya ce mutumin da ya zo da wannan kayan sunan shi Umar Atari Taimi, shi ya zo da kayan yake so ya siyar a bakin masallaci. Faqala ya Rasulullahi law ishtaraita hadhihi alhulla. Sai na Umar sai ya ce ya manzo Allah, da ka siya wannan kayan adam kenan, zanin da mayafin, falabistaha yawmal jum'ati, sai ka dinga sanyawa a ranar Juma'a saboda tsayawa a gaban mutane kana kuɗuba.
Wannan yasa Bukhari da zai babi sai ce babu tajammuli lil wufuri wa lil yawmil jum'ati. Babu ranar da zaka yi baki ana so ka yi kwalliya, da kuma ran da zaka yi taron juma'a ko idi, in dai kana limami ana so ka yi kwalliya. Kaga sai yake cewa talbas falabista yawmal jum'ati, ka dinga sanyawa a ranar juma'a so tsayawa gaban mutane. Wal wafdi idza qadimu ilayka, kuma ka dinga sawa idan aka samu tawagan mutane da suke zuwa shiga musulunci sun zo maka za su shiga musulunci, wannan bakin da suke zuwa su da yawa, ya manzo Allah ka dinga sawa idan suka zo maka da a ganka cikin yanayi mai kyau haka. Eh, saboda ba sahabbai ba za su so a ce ga baki sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kayan jikinsa da yake manzo Allah babu ruwan shi. Zaka samu bakin rigar sama nan ya faffashe ma Annabi yana sawa, bakin gwadansa ma ya farki ya fashe manzo Allah yana sawa, zanin sa ma ya farke ma Annabi ya sa an dinke masa da zai da allura, babu komai yana sawa. To amma ran da baki za su zo musamman kaga arna sun saba ganin muluk, sarakuna na Farisa, na Rum, na ina na ina, ana ganin irin shigar da suke yi. Kaga mutum ɗaya ya zo ya saka wasu kaya guda biyar duka a jikinsa, duk dan ya tsoratar da shi sarki ne. Ga mutum ya wannan kayan sarauta da kayan sarakunan mu suna tun zamanin da aka sarakuna suke yi. Kaga mutum ya saka wata riga, ya ɗauko wata alkyabba, ya ɗauko wani rawani, ya ɗauko wani waye. To irin wannan abin tun a wancan lokacin sarakuna suna yi. To sai na Umar ya ce, ya manzo Allah, kai ma ka wannan ko da dai zani da mayafi amma mai kyau ne, yana kyalle yana shining, ya manzo Allah ka dinga sawa sau idan baki su zo maka su ganka a cikin yanayi na irin yadda suke ganin sarakuna da masu mulki, kada su zo su ka san wani daga ganin ka zai rina ma wayo. An taba kai wani mai walda, wani mutum ya ɗauko wani sample din, ina irin protector na saman katanga ɗin nan da ake yi, ana sa wani ƙarfe a saman katangan gida ai. Ya je ya ga sample din shi a Abuja, sai ya ɗauko za a masa a nan garin. To amma dai ɗauki mai waldan, aka kama masa wani mai walda, mai waldan ya iya abin, ya ma iya wanda ya fi wannan, amma da ya tashi tafi sai ya tafi masa da riga shirt haka. Kuskuren da ya faru ba ma kayan aiki ba ne, shirt da haka, shirt da wando. Kuskuren da ya faru shine wajen sa botul sai ya haka. Kun gane Hausan nan? Botul ɗin sama sai sa a ramin ƙasa. Da aka kai shi wajen alhajin aka shiga da shi falo, su tattauna, alhajin na masa hoton, ya ce haba Alhaji, wannan kuma har sai an ma nan hoto. Ai alhajin kana so zan iya maka sample ɗin guda ɗaya wanda ni na wana tabbatar wallahi yafi wannan kyau. Ai wannan wanda ma alama bai kware ba, ya kamata a nan a sa kaza, a nan ya masa bayani ya ji kuma ya kama kansa. Sai ya ce ga 10,000 ku bashi, ya tafi zan kira shi. Shi mutumin da botin ɗin riga bai iya sa ba ne zai zo ya ɓata min gida? Kaga abin da ya ɓata harkar kenan. Yayi jojin ɗinsa da dressing ɗinsa. To shi yasa Sayyidina Umar ya ce ya manzon Allah, irin arnan nan suka ganka a irin cikin kayan da yawanci kake zama da mu, wala Allah mai yiwa wannan ya ce kai wannan anya annabin Allah ne kuwa, wannan anya kuwa, an gane? To shine sai Sayyidina Umar ya ce ya manzon Allah ka dinga sawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi annabi sai ya ce inna ma yalbasu hadhihi, ai ya Sayyidina Umar ka sani babu mai saka irin wannan tufafan da a jikinsu akwai alhariri man la khalaqa lahu, sai wanda bai rabo a lahira. Dan manzo Allah ya haramta alhariri ga mazan al'ummarsa, ya ba wa matan al'ummarsa dama sa, saboda kaya ne mai yalki, su kuma mata ƴan ado ne. Eh, ƴan ado ne sosai. Man la khalaqa lahu fil akhirah. Thumma ja'a rasulullahi minha hulalin. To su wa shi wannan mutumin sai dama a bakin masallaci suka baje kolin nasu, wanda sai na Umar ya ga ya baza kayan da ya fi na kowa kyau da tsada, to sai ya ɗauko, dama ana kaiwa sarki aiko, idan aka zo baje koli ai za ga za a ɗauka sai a kaiwa sarki, ana kaiwa gwamna, ana kaiwa mutane, an gane manya-manyan gari ne kenan aka zo baje kolin. To sai aka ɗauka aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ata Umar bin Khattab minha hulla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗauki zani da mayafi sai ba wa aika sai na Umar cewa ku kai wannan sai na Umar, ku kai masa. Dalili shine manzo Allah ya ga sai na Umar ya ga kyan abin. Shi kuma annabi haka yake, in dai abu yana hannun manzon Allah ya ga kana so, annabi zai haƙura da buƙatar sa shi ya baka. Yana haƙura, ya fi son kai ya ga ka samu kwanciyar hankali akan shi buƙatarsa sallallahu alaihi wasallam. Faqala Umar, Umar sai ya ce ya Rasul aksautaniha, ya manzo Allah ya zaka bani wannan tufafi in saka? Wa qad qulta fi hullatin adarid, ya manzo Allah kuma gashi a cikin wannan tufafin da aka zo ana tallan su ka faɗa abin da ka faɗa. Ya manzo Allah ya zaka yi haka? Gashi ka faɗa abin da ka faɗa.
Lam aksuk hali talbisaha. Manzo Allah sai ce ba wai na baka dan ka sa ba ne. Kana da mata, ya halatta mata su sa su ma ado da shi. Kana da 'ya'ya mata, ya halatta su sa, ya halatta kuma ka siyar ka amfana da kuɗin. Da wannan malamai suka ce ya halatta abin da aka haramta maka sawa kai, amma an halatta wa wani musulmi ya sa, ko an halatta wa wani musulmi amfani da shi, kai ka siyar ka yi amfani da kuɗin. Kaman gwal an haramta maka sawa, amma ya halatta ka yi kasuwar gwal, ka yi cinikayyar gwal, ka siyar ka yi amfani da kuɗin, wannan ya halatta in dai abin shi halali ne ga wanda zaka siyarwa ɗin kuma musulmi dan uwanka. Amma yanzu kaga misali giya, an haramta ka saida ko da kristan giya, an haramta, saboda shi ma addinin nasa haramun ne, an haramta. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah idza harrama shay harama samanuhu. Idan Allah ya haramta cinikayyar abu, to sai ya hana haramta kuɗin sa. Fa kasa Umar akan Umar dan Khattab yana da wani dan uwansa wanda suke uwa ɗaya, sai aika masa lahu mushrikan bi Makka. Dan uwan nasa arni ne, yana garin Makka, arni ne. Sai na Umar sai aika masa, ya ce ga wannan, tunda ku dama ku je ku ta sawa. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan aikin da sai na Umar ya masa, ya ce kai, mutanen nan mun ci zarafinsu, mun kore su, mun musu kaza, mun musu kaza, a suna garin ma ku duba kyauta suke aiko mana. Wanda yasa ya musulunta. Saboda an maka mugunta ka saka da alkhairi. Hadisin ƙarshe, wa hadathani an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha annahu qala, Ishaq bin Abi Talha yake cewa qala Anas bin Malik, sahabi annabi Anas dan Malik yake cewa ra'aitu Umar bin Khattab huwa yawma idhin amirul mu'minin. Abdullahi dan Umar, Anas ya ce na ga Sayyidina Umar a lokacin yana shugaban duk duniya fa, duk duniya. Wa qad raqa baina katfaihi bi riqa'in thalathin labbada ba'daha fawqa ba'd. A kafada Sayyidina Umar nan a mayafinsa ko rigarsa nan da nan kafada, ai ka san rana yana kashe ta yi. Rigar ta fashe, aka yi faci babba, sai nan ma ya ƙara fashewa, aka yi faci akan faci, nan ma ya ƙara fashewa, aka sake faci na uku. Sai na Umar, shugaban duk duniya. Saboda shi burinsa ba alfahari ba ne, kuma sannan duniya bata dame shi ba. Kun gane? Yanzu kaga abin da malaki suka gane shine ya kawo wannan ruwayar ta Sayyidina Umar a bayan ruwayar da Sayyidina Umar ya ce ya manzo Allah ka siya kaya masu kyau ka dinga tsayawa a Juma'a. Kun kula? Ai wannan ita ce ruwayar da muka gama. Kuma sai aka roto ga Sayyidina Umar a Juma'a ya zo ya sa kayan da ma fakwai faci guda uku a kansa. Wanda yake na maka cewa ba wai Sayyidina Umar ya gaya wa manzon Allah dan abin shi a karan kansa ya burge shi ya ba shi sha'awa yana son hakan ba ne. A'a, shi manzon Allah yake so suna ganin shi a cikin hai'a ta kamala da cika, yadda masu zuwa musulunta suke ganin sarakuna irin wayancan, kada su zo gaban manzon Allah su gan shi irin wannan shigar su kaskantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ma kafirai ne zuwa suke suna musulunta. Allah ya sa mun gane. Za mu tashi babu ma ja fi sifati kitabu sifatin nabi. Muna da karatunmu na lulu yana dan tsawo kaɗan. Bari mu dakata nan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dan ballulunka.